Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bani canzawa, dalili na za ki duba. Cikin raina ke na tantance, ki mun soyayya tun da mun yi dace.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Safra tana ci gaba da faɗawa Dalin maganganu, inda take ce mata kamar yadda kika ce Abba ya yanke alaƙar su, haka mu ma mun yanke alaƙar mu da ku. Ki ɗauka ma ba mu san ku ba, ki rabu da mu mu ji da tamu matsalar. Mu yanzu ba mu da komai, ko kuwa kuna da kuɗi, za ku iya fita ko ina kuka shiga. Don haka a hirɗinku wallahi, ina ƙara gargaɗinki, kar ki sake kiran mu. Ki ɗauka ma ba ki taɓa sanin mu ba. Tana kaiwa nan ta kashe kiran. Sannan ta sa hannu ta goge hawayen da suke zuba tun sanda ta soma magana. In dai ina nan, Anti Safiya, ba za ki ƙara shiga rayuwarsu ba. Don na ga alama kansu kawai suka sani. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dalin kuwa sakin wayar hannunta ta yi, tare da sakin wani kuka mai tsima zuciya. Shi kenan, kowa ya guje mu. Lokacin tarwatsewar mu ya zo. Dama Anti Safiya ce kaɗai last hope ɗinmu. Ita ce kaɗai zan roƙa ta taimaka ta auri Amin. Ita ma yanzu ta guje mu. Wannan rayuwa, wayyo Allah, ya zan yi ne? Sai dai Dalin ta mance cewar akwai Allah. Don Allah ‘yan uwa, idan wani abu bai zo mana yadda muke so ba, kar mu fidda rai. Mu ci gaba da addu'a, kuma kar mu gaza. A hankali komai zai warware. Dalin ji ta yi an dafa ta, wanda a zatanta ya Amin ɗinta ne. Sai ta kuma rushewa da kuka. Gabanta ta ƙaraso tare da zama a kusa da ita ta ce, Nafisa, ki daina kuka. Lokaci guda kukan ya ɗauke jin muryar Momi. Ta ɗago idanuwanta da ta sha kuka da su ta ce, Momi, mun rasa komai. Haka kawai wasu sabbin hawaye suka ɓarke mata, ta faɗa jikin Momi tana rera kuka. Momi ma a ɓoye take share nata hawayen. Nafisa, addu'a zaki yi, ke musulma ce. Wannan kukan babu abin da zai ƙara ko ya rage. Dalin ta ce, Momi, ya Amin ya daina yi wa kowa magana. Momi, na rasa yadda zan yi. Ya ki tsayawa ma ya saurare ni. Ɗan murmusawa Momi ta yi. Haka yake Nafisat, idan ransa ya ɓaci baya sauraron kowa. Amma ina faɗa miki da kansa zai neme ki idan ya huce. Ke ce baki san shi sosai ba. Insha Allah komai zai koma daidai. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Kar ki fidda rai da rahamar Ubangiji. Hawayen Dalin ba su daina zuba ba, ta kalli Momin ta ce, Momi, me yasa kika guje mu? Kika bar mu cikin wannan halin? Momi, mun gaza. Momi, ki dawo gare mu. Miƙewa Momi ta yi, Dalin ma ta miƙe ta ce, Ki ƙara haƙuri Nafisa. Lokaci na nan zuwa da komai zai koma daidai. Yanzu ma ban guje ku ba. Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. Dalin ta zauna Jacob, kanta ya ɗaure. Cikin kwanaki ukun nan Dalin koyaushe tana ɗakinta bilhaƙi da gaskiya, ta lazamci addu'o'i kuma takan ji sanyin zuciya. Sai dai matsalar ta guda ɗaya ya Amin ne, da har yau yana ɓangarensa, wanda ita kuma bata yi gigin komawa inda yake ba. Sai dai yau ta sa a ranta za ta je ta gan shi. Ko me zai faru sai dai ya faru, don ba za ta ƙyale shi a halin da yake ciki ba. Ƙarfe 2 ne na rana, an yi da sallar azahar. Dalin ta yi kwalliya cikin atamfarta kofi wacce ta haɗu da fatarta ruwan madara. Ta ba da wata kala mai launin kyau. Ɗagwas ta fito ta zauna a dining ta yi serving kanta. Ta ci abincin ba da yawa ba, saboda tunaninta duk yana gun yayanta. Miƙewa ta yi kamar an tsire ta, ta yi hanyar waje. Sai dai bata kai ga fita ba ya shigo. Ta tsaya cak tana kallonsa. Ya sha ado cikin shadda mai matuƙar kyau. Sai ƙamshi yake zubawa kamar a kamfanin turarurruka. Ya Amin, Dalin ta kira sunansa cike da tausayinsa. Murmusa mata yayi inda ya ƙara kyau matuƙa ya ce, "Mu je ki raka ni." Ta limshe ido sannan ta ce, "To ya Amin, bari na ɗauko gyale na." Ta koma da sauri ta ɗauko gyalenta ta fito, sannan ta bi shi suka fice ba tare da ta san inda za su je ba. To, sati ɗaya ya cika, yau Juma'a. Alamin na zaune sai Abba da Uncle. Uncle ya ce, "Alaminu, ka fidda matar ne ko kuwa ka aminta da auren ‘yar uwarka Safiya?" Alamin ya ce, "Uncle, ko na auri Safiya ba za ta yi farin ciki ba, kasancewar babu soyayya da shaƙuwa a tsakaninmu. Hakan ya sa na yanke shawarar gabatar muku da wacce nake so na aura." Uncle ya yi wani murmushi mai ma'anoni daban-daban ya ce, "Madalla, ita ɗin 'yar gidan wace ce kuma yaya sunanta?" "Ita ma sunanta Safiya, kuma marainiya ce gaba da baya. Iyayenta duk sun rasu," cewar Al'amin. "To shikenan, tashi ka je, za mu yi magana da kai. Yanzu bari mu yi da Abba." Alamin ya tashi ya fita. Dalin da ke zaune a falonta ya shigo ya same ta ya zauna kusa da ita. "Ya Amin, ya kuka yi da su Abba?" Dalin ta tambaye shi. Ya ce, "Dalin, na faɗa masa Safiya zan aura." Ta zare ido sannan ta ce, "Amma ai ka san yadda muka ƙare da ita fa. Ya Amin ba za ta taɓa yarda ba tunda ta kafe." Alamin ya miƙe ya ce, "Barni da ita." Yana kaiwa nan ya fice da matuƙar sauri. Alamin yana tuƙa motar yana tuna abin da ya faru kwanakin baya da ya je gidan su Safiya shi da Dalin da ya ce ta yi mai rakiya. Sun tarar da Safiya tana bacci tun daga soro. Safar ta dakatar da su. Ta haɗe hannayenta guri guda. Ta ce, "Don Allah ya Amin, ku ƙyale Anti Safiya, ku rabu da rayuwarta ta huta. Wallahi mun sha wahala, ya isa haka. Ina matuƙar santa. Ku sani babu abin da za ta iya yi muku. Ta sha wahala da yawa." Muryar Safiya suka jiyo ta fito ta ce, "Safra, rabu da su, domin na ji da me suka zo. Ki koma ciki." Sam Safra ba haka ta so ba, ta koma cikin gida. Safiya ta sakar wa Alamin wani lallausan murmushi, sannan ta ƙara sagon Dalin ta ɗan rungume ta. Guri suka samu suka zauna ta ce, "Sannunku da zuwa." Alamin da ke ta faman kallon ta ya ce, "Yauwa, yaya jiki? Na ji sauƙi. Da fatan baki riƙe ni ba akan abin da ya faru." Safiya ta katse shi. "Haba ya Amin, me yasa kake faɗin haka? Wallahi sam ban riƙe ka a zuciyata ba. Na mance ma tamkar bai faru ba. Na san wani abu ya faru a gida. Ku faɗa min, na yi alƙawarin taimaka muku in dai bai fi ƙarfina ba. Wannan alƙawari ne na ɗauka." Dalin ta ce, "Anti Safiya, muna cikin wani hali, muna matuƙar buƙatar taimakonki." Ta ɗan ja numfashi sannan ta ɗora. "Bayan kama ki da aka yi ne da suka kai ki asibiti, sai ya Amin ya kama kwalar ɗan sandan, yana so ya ji waye ya ba su izinin kama ki. Sai 'yan sandan suka kama shi suka kulle da cewar ya ci zarafin ɗan sanda. Sai kashe gari da safe aka buɗe shi. A nan ya Amin ya gane Abba ne duk ya haɗa wannan kutungwilar. Abba ya tirsasa wa ya Amin ya yi signing akan yarjejeniyar ba zai ƙara hulɗa da ke ko wata mace ba, sai Sofi. Idan ba haka ba, Abba zai sa a kashe ki. To daga baya kuma sai ya Amin ya sanar da Uncle komai. Babu shiri Uncle ya dira a ƙasar nan, ya titsiye Abba. Daga ƙarshe suka zo da conclusion cewar ya Amin ya fidda wacce yake so kawai cikin sati ɗaya, ko kuma dole ya auri Sofi." Dalin na kaiwa nan ta yi shiru. Alamin ya yi ƙarfin halin ci gaba da cewa, "Safiya, shi ya sa na zo nan don ki taimaka. Ba cewa ne ki so ni ba, amma ki aure ni." Tun bai kai ga ƙarasa faɗin buƙatar tasa ba, ta katse ranta a matuƙar ɓaci ta ce, "Ya Amin, aure fa, haba dan Allah, ka ji abin da kake cewa kuwa? To wannan ma ba mai yiwuwa ba ne. Zan taimaka da komai amma ban da aure. In na aure ka, in yi yaya da ya Arfat kuma? Ban taɓa tunanin za ka zo min da wannan zancen ba. Zan yi muku gargaɗi, kar ku sake zuwa min da wata magana. Gara mu rabu cikin mutunci, don Allah ku tafi kawai. Dan ba zai yiwu na tarwatsa rayuwata don na gyara taka ba. Na san ni na ɗauki alƙawarin taimaka maka, amma akwai wani alƙawarin a kaina." Tana kaiwa nan a zancenta, ta yi cikin gida da hanzari, ba tare da ta tsaya ta saurari wani abu daga bakinsu ba. Dalin da Dalin suka kalli juna, ya miƙe cike da ƙunar rai, ya yi waje fu, ita ma Dalin ta bi shi da sauri.
Buga kansa tiyaran motar Alamin ya yi sanda ya zo nan a tunaninsa. A sanda suka bar gidan su Safiya, ya saka wa ransa ba zai ƙara komawa inda take ba har abada. Babu shi babu ita. Sai dai yanzu kuma ya san ita ɗin ce kaɗai za ta taimaka masa. Don haka dole ma ta amince. A wancan karan ba ta tsaya ta ji ta bakinsa ba, amma yanzu dolenta ta ji me zai ce. Ya yi fakin a ƙofar gidan nasu, sannan ya fito da hanzari har ya shiga cikin gidan. Ya tarar da ita tana tsintar wake. Ko sallama bai yi ba, sai ganin mutum tsaye ta yi a kanta. Take gabanta ya yanke ya faɗi, ta yi tsuru-tsuru. Ya sa hannu ya ɗauke farantin waken da ke gabanta, sannan ya jawo wani gyale da ke kan igiya ya dawo gabanta. Ya ja hannunta ya yi waje da ita. Kallonsa kawai take yi ta tsira mai ido. Mamaki sam ya hana ta yin magana. Gaban motar ya saka ta, ya zagaya ya shige ya fusgi mota a miliyan har sai da ya tada ƙura sosai. Wani park ya kai ta inda babu jama'a sosai, don sai a yi mintuna da yawa babu wanda ya wuce. Fito da ita ya yi daga motar, ya zauna da ita. "Safiya, dole fa ki aure ni." A fusace ta fuske hannunta. "Wallahi babu dole ya Amin. Ni bana cikin sahun masu cin amana. Na riga da na yi wa ya Arfat alƙawari. Baka isa ka saka ni saɓa alƙawarin da na ɗauka ba. Ko dan kana ganin kana da dukiya, to ka sani ya Arfat ya fiye min kai." Shiru Alamin ya yi, sannan ya ɗan kwantar da muryarsa ya ce, "Safiya, ni ban ce ki so ni ba, ko kin ji na ce ki so ni ne?" Maganar shi ta sa gaban Safiya faɗuwa, ba tare da ta san dalili ba. "Ni fa ba cewa na yi mu yi soyayya ba, kuma da kike maganar alƙawarin Arfat, shi kin taɓa jin ya buɗi baki ya ce yana son ki?" Nan da nan jikinta ya yi sanyi ta ce, "Bai taɓa cewa yana so na ba, amma ai ko bai ce ba, na san hakan ne a zuciyar shi. Dan wani ba sai ya furta maka ba za ka gane cewar yana son ka. Haka ma ya Arfat, ko bai furta ba, amma alamomi kaɗai sun isa su tabbatar min. Sannan ni na yi mai alƙawarin kula da kaina da ƙannena kamar yadda ya buƙata, kuma na san yana nan zuwa. Ko ba daɗe ko ba jima zai zo ya ɗauke gimbiyar shi kamar yadda ya faɗi." Matsowa Al'amin ya yi daf da ita sosai ya tsugunna. "Don Allah kar ki bani kunya Safiya. Don Allah kar ki bari na faɗa cikin wuta. Na roƙe ki ki taimake ni. Ki zama silar da zan amshi abin da yake nawa. Ki zama silar ƙwatar haƙƙina. Na cika wasiyar malam. Mu haɗa kai mu karɓi abin da yake namu. Mu ƙarashe abin da iyayenmu suka fara." Ya yi shiru yana kallon ta ido cikin ido. Ita ma ta zuba mai ido tana karantar ƙwayan idon shi wanda zallar gaskiyar shi ta bayyana a ciki. "Idan ma kina tsoron wani abu ne, ni na yi miki alƙawarin kare ki. Safiya, na yi alƙawarin babu abin da zai shiga tsakanina da ke. Kawai dai za mu yi aure ne a idon mutane. Amma mu kaɗai muka san ba aure a tsakaninmu. Ki yarda da ni, babu abin da zai same ki. Mutuncinki da na ƙannenki duk zan kare miki su." Maganganunsa suka ƙara daskarar da ita, zuciyarta ta yi rauni. Ta rasa bakin magana. Tsayin mintuna suna a haka. Daga baya ta ce, "Ka mai da ni gida." Babu musu ya ce, "Mu je." Suka shiga mota suka bar wurin. Sanda suka zo ƙofar gidan ya ce da ita, "Baki bani amsa ta ba." Bude ƙofar ta yi sannan ta ce, "Zan yi shawara sai na faɗa maka abin da na yanke zuwa anjima." Tana kaiwa nan ta fice, ya bi ta da kallo har ta ƙule, sannan ya ja motar ya yi gaba. Alamin ya fito ya ƙarasa ɓangaren shi a gajiye. Yana shiga falon ya tadda Uncle zaune, da alama shi yake jira. Ƙarasawa ya zauna. Uncle ya ce, "Alamin, kai nake jira, an jima zan koma. In ya so idan bikin naka ya kusa sai na dawo." Gyara zama sosai Al'amin ya yi sannan ya ce, "Uncle, akwai 'yar matsala gaskiya. Wannan yarinyar fa ita ce 'yar gidan Abba Sani. Beside ba ta da kowa, in zai yiwu kai nake so ka yi mata walicci. Don Allah uncle, kar ka tafi sai bayan biki. Don muddin ka tafi to akwai matsala. Kuma bayan haka ma ina so don Allah a sama wa Darling transfer zuwa can US ta zauna a gidanka ta ci gaba da karatu, don ya fi mata nan gaskiya. Zan fi so ta daina kwasar baƙin cikin gidan nan." Jinjina maganar tashi uncle yake sosai sannan ya ce, "To zan duba na gani Al'amin." Ya ɗora da faɗin, "Sannan uncle, ba na so bikin nan a ja shi da yawa, inda Halima nan da kwana 2 a ɗaura kawai zai fi. Don so nake yi na mai da matata kan harkar business ɗina." "To shikenan Alamin, hakan ma ya yi."
For now, ka je ka huta, duk yadda ake ciki za ka ji. A ɓangaren Safiya kuwa, tana kwance bayan dawo da ita da Alamin ya yi. Iya ce ta shigo ɗakin ta samu wuri ta zauna, ita ma Safiya ta gyara zamanta. Iya ta ce, "Ko da ba ni ce na haife ki ba, zan so ki taimaka ki faɗa min matsalarki. Kuma duk da kin san ba ni da maganin matsalarki, aƙalla ni mai baki shawara ce kan abin da ya shige miki duhu." Safiya ta ce, "Iya, ki daina ma faɗin hakan, wallahi tamkar mahaifiya na ɗauke ki." Safiya ta kwashe dukkan abin da su Al'amin suke so ta yi musu, ta faɗa mata da yadda suka yi ɗazu. Iya ta yi nisa cikin tunani sannan ta ce, "To, abin kam akwai ‘yar sarƙaƙiya, amma ni a gani na Safiya, ki amince da buƙatar Alamin. Kar ki tsaya shi kuma Arfat ya zamana ba ke ɗin yake so ba, ko da ba kya son Alamin, ki taimaka mai ya ƙwato abin da yake gare shi, kin ga ke ma kamar kin taimaki kanki ne. Don fansar da kika daɗe kina so ki ɗaukar wa mahaifinki, za ki samu damar ɗauka. Kuma ni gani nake yi, wallahi Safiya, da ƙyar ne ki ce ba kya son Alamin, sai dai in ƙarya kike wa kanki, ko kuma kina so ne ki danne soyayyar shi saboda Arfat, wanda sam ba mu san ranar dawowar shi ba. Ki yi tunani Safiya, shi kanshi Arfat ɗin in yana son ki da gaske, me ya hana shi ɗiban wannan shekarun bai zo ya ga halin da kike ciki ba? Ki yi tunani mai zurfi dai, zan taya ki da addu'a, amma na roƙe ki, kar ki sake, ki yi gaggawar amsar buƙatarsa." Iya ta ɗaure Safiya da jijiyoyin jikinta, ta ƙara durmiya ta cikin ruɗani. Riƙe kanta ta yi tana salati. Da sauri ta miƙe ta ɗauko wata ƙwandalarta mai ɗimbin tarihi da take wasa da ita tun suna yara, abbanta ya bata. Riƙe ta ta yi tana kalla. Kusan mafi akasari idan abu ya cije mata, ta rasa zaɓi, sai ta wulla ƙwandalar ta faɗo bayan ta ba wa kowanne ɓari da ke jikin ƙwandalar nashi kasan, ma'ana eh ko a'a. Duk abin da ya bayyana bayan ƙwandalar ta faɗi to shi za ta zaɓa. Riƙe ƙwandalar ta yi tare da wulla ta sama kamar yadda ta saba. Ƙwandalar ta lula sannan ta faɗo ƙasa. A hankali Safiya ta tsugunna gaban ƙwandalar. Take gabanta ya yanke ya faɗi, ganin inda ya bayyana a ƙwandalar. Amsar da ta bayyana a jikin ƙwandalar ita ce a'a. Wannan amsar ta ƙara dagula wa Safiya lissafi. Ta ɗauki ƙwandalar ta mayar da ita. Ta zauna ta yi jugum ta rasa me ke mata daɗi. Kashe gari wajen ƙarfe 10 na safe, Safiya na kwance tun safe bata fito ba. Tana kwance kurum, ita ba bacci ba amma idanunta a lamshe. Muryar shi ta jiyo yana rangaɗa sallama. Take gabanta ya yanke ya faɗi, ta kasa ko motsawa. Da ƙyar ta jawo numfashinta ta daidaita kanta. Gaisawa ta ji suna yi da Safra da Iya. Dukkaninsu babu wanda bai yi mamakin ganin shi da sanyin safiya haka ba, don sun san baya tashi da wuri haka, balle yadda suka gan shi ya ci ado. Da alama ya fesa wanka kafin fitowar shi, har wani ƙyallin kyau yake yi. Safiya na daga ɗaki tana jin su har suka gama gaisawa. Ta gaza motsawa balle fitowa ma. Kamar wacce aka ɗaure ta, ji ta yi yana cewa Iya, "Iya, ina Safiya? Za mu yi magana da ita." Iya ta amsa masa da faɗin, "Ina gafa bata tashi ba, amma bari na duba maka." Jin Iya za ta shigo ya sa Safiya ƙara rantse idonta kamar mai bacci. Sarai Iya ta ganta, amma sai ta basar ta fito ta ce masa bacci take yi, amma na san ta kusa tashi. Alamin ya miƙe ya ce, "Iya, kar ki damu, ni bari na shiga na tada ta na fito da ita da kaina." Furucin Al'amin ya tsorata ta, musamman ganin rigar da ke jikinta. Da ƙarfi ta ce, "Na tashi fa, yanzu zan fito." Dukkaninsu sai da suka yi dariya. Ya koma ya zauna yana jiran fitowarta. Safiya ta ɗan leƙo da kanta ta ce, "Ya Amin, ka je gida, in na yi wanka na shirya sai na kira ka." Tashi tsaye ya yi sannan ya ce, "Zan jira ki a mota, ki gama shiryawa." Ya fice zuwa mota. Safiya ta fito ta fara ƙoƙarin wanka da wasu 'yan shirye-shirye. Bata fi minti 30 ba ta gama shiryawa sannan ta fito. Ta yi kwalliya cikin atamfa mai ruwan toka da ratsin baƙi mai manyan zane. Ta yafa mayafi ruwan toka, ta yi ɗaurin nan irin na 'yan matan zamani. Kallo ɗaya Al'amin ya yi mata ya yi saurin ɗauke kai. Ta shiga gidan gaba saboda bai taho da direba ba, shine ke driving kanshi. Tashi ta yi yayin da ƙamshin turarenta na humra mai sanyi ya doki hancinsa. Ita ma ƙamshin nasa turaren ya dake ta. Ji ta yi wani abu ya ratsa ta. Lokaci guda gabanta ya faɗi. Ƙamshin turarurrukansu suka haɗu suka ba da wani sanyin ƙamshi mai daɗi. Mai da numfashi ta yi a hankali ta ce, "Ya Amin, ina kwana?"
Shi ma a nashi ɓangaren bugun tashi zuciyar ya ƙaru. Ya ɗan saita kansa ya ce, "Lafiya ƙalau." Daga haka kawai sai ta ga ya kunna motar. Sun soma tafiya. Ba tare da Safiya ta kalle shi ba ta ce, "Ya Amin, ɗazun nan da ban tashi ba, shigowa za ka yi ka tashe ni?" Shi ma yana driving ɗin ya ce, "A'a, ba zan shigo ba, kin san saboda me?" Ta girgiza kai duk da ba shi take kalla ba, balle ta san ya gani ko bai gani ba. Ya ɗora, "Saboda na san kin riga da kin tashi. Kar ki manta mun taɓa zama fa a gida ɗaya. Na san ki san ba kya yin baccin safe." Safiya ta yi murmushi kawai, babu jimawa suka ƙarasa. Juyowa ta yi tana kallon shi a rikice kafin ta ce, "Ya Amin, me yasa ka kawo ni nan? Ba ka tsoron wani abu ya same ni?" Murmushi ya yi daidai sanda ya yi parking, ya juya sosai ya kalle ta ya ce, "Sam kar ki damu. Idan ina tare da ke babu abin da zai same ki. Kuma nan ya fi dacewa na samu amsata, saboda ina so na nuna miki wasu ɓangarori na cikin gidan. Sai ki zaɓi wanda za ki zauna." Bata sake cewa da shi komai ba. Haka suka fito, ya yi gaba, ita kuma tana bin shi a baya. A ranta ta ce, "Lallai ya Amin, ai ka jira na amsawa buƙatar kama tukunna." Ɓangaren shi ya shiga ya samu wuri ya zauna. Safiya ta tsaya tana kallonsa. "Ki zauna mana," ya faɗa yana danna wayar shi. Da alama abu mai muhimmanci yake yi. Zama ta yi akan wata kujera daban da ke gefen shi. Sai da ya ɗauki tsayin mintuna sannan ya sauke wayar ya mayar aljihu. Ya miƙe ya ce, "Zo mu je." Da mamaki ta miƙe ita ma ba tare da ta bi shi ɗin ba. Sai da ya fara hawa steps ɗin sannan ya lura ba ta bin sa. Kasancewar bai ji motsinta ba. Juyowa ya yi ya ganta can inda ya barta. Rungume hannayen shi ya yi, fuskar shi babu yabo babu fallasa. Ya zuba mata ido. A hankali ta ɗaga ƙafarta, ta taho a hankali cikin taku mai jan hankali tamkar ɗawisu. Sai da ya ga ta zo kusa da shi sannan ya ce, "Kina tunanin zan sai da ke ne?" Juyar da ƙwayar idonta ta yi ta ce, "Ya za a yi na sani, kuma ai ba abin mamaki ba ne, don ka san ko na yi ihu a nan babu mai ji na." Gyaɗa kai ya yi tare da murmushi sannan ya juya ya yi gaba tana bin shi a baya. Amma da ɗan tsoro a ranta kaɗan. Sama suka hau ya yi wata hanya wacce Safiya bata san akwai ta ba. Ƙofa ta ga ya buɗe, ita dai ido ne kawai nata. Ya shige, ita ma ta bi shi. Sai ga su a wani fili mai ɗan girma, iska na hurawa sosai. Sai dai da alama ba kasafai aka fiye shigowa wurin ba. Can gaba ya ƙarasa ya tsaya, ita ma ta tsaya a gefen shi. Wurin da suke tsaye kana iya kallo kowane ɓangare na cikin gidan gaba ɗaya. Yatsansa ya sa ya nuna mata wani ɓangare da ke kulle, ya ce, "Kin ga wancan?" Sannan ya ɗan juya wani ɓarin ya ce, "Da wancan. To cikin biyun nan ki zaɓi wanda za ki fi so ki zauna." Waɗannan ɓangarorin guda biyu, ɗaya na malam ne, ɗayan kuma na momi ne tun a dacen baya. To, tun bayan rasuwar malam ba a ƙara zama cikinsu ba. Sun fi duk wani ɓangare da ke cikin gidan nan kyau da tsaruwa. Kuma kullum ana share su. Nakan zauna a ɓangaren malam sau tari idan ina son kaɗaici. Nakan tuna abubuwansa da dama a nan. Don ba a fidda komai da ke cikin ɓangaren ba har yanzu. Sai dai ban ƙara shiga ɓangaren momi ba tunda ta dawo daga US. Kallon shi ta yi cike da tausayawa kurum, ta yi shiru ba tare da ta ce da shi komai ba. Jin shirin nata ya yi yawa ya sa shi kallon ta shi ma. Sai kuma ya yi hanyar fita, ita ma ta bi shi. A falon da ke sama ya zauna don ya huta tare da lumshe idanunsa. Zuciyar shi na mai tafarfasa da ƙuna. Safiya ta zauna a gefen shi tare da zuba tagumi da hannayenta biyu. Cikin wata murya mai kaushi tare da baƙin ciki ya ce, "Ashe baki yarda da buƙatata ba? Ba za ki aure ni ba kenan? Bayan na ɗauki alƙawarin ba zan cutar da ke ba?" Ya buɗe jajayen idanuwansa ya zuba cikin nata tsayin lokuta. Safiya ta janye nata idon tare da sauke su ƙasa. Cikin murya mai karyar da zuciya ce, "Don Allah Safiya, na roƙe ki, ki aminta da buƙatata. Kar ki watsa min ƙasa a ido. Kar duniya ta yi min dariya." Hawaye ne suka taru a idanunta. Nan da nan ya sauya launi daga fari tas zuwa ɗan ja kaɗan. Ba zato babu tsammani, hawayen nata suka soma ɗiga babu ƙaƙƙautawa. Cikin murya mai rauni ta ce, "Ya Amin, ba wai na ƙi amsar buƙatar ka ba ne. Kawai dai ba na son na ci amanar ya Arfat ne. Ni kaɗai na san tsayin lokacin da muka ɗauka tare da shi. Ni kaɗai na san irin shaƙuwar da muka yi da shi. Ya Arfat na da matuƙar kirki.
Duk sanda na shiga damuwa shine mutum na farko da yake zuwa taimakona. Ta ƙara sautin kukan nata wanda ita kanta bata san dalilin yinsa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na.